Wani abin a yaba tare da jinjina ga Jamhuriyar Nijar shi ne yadda Jamhuriyar Nijar ke samun galaba a kan 'yan ta'adda. A ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2023, Jamhuriyar Nijar ta gamu da ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni da ƙasar ta gani, wanda 'yan ta'adda suka yi wa sojoji kwanton ɓauna a Bani Bangu da ke yankin Tillaberi, tare da kashe sojoji 17 da jikkata waɗansu 13. Hukumomin ƙasar sun yi nasarar ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare na musamman a yankin Tillaberi da ke arewacin ƙasar a watan Yuli da kuma Oktoban bara, tare da sojojin Faransa 250 domin murƙushe 'yan ta'addan. Jaridar Premium Times da ke wallafawa a Najeriya ta ce hare-haren sojojin da aka yi wa suna Almahanu sun taimaka gaya, yayin da a ɓangare guda kuma gwamnati ta ƙaddamar da shirin tattaunawa da 'yan ta'addan domin ganin sun ajiye makamansu. Rahotanni sun ce aƙalla mayaƙan Boko Haram 386 suka ajiye makamansu, inda gwamnatin Nijar ta horar da su sana'o'i da kuma sauya tunaninsu kafin mayar da su cikin al'umma. Bayanai sun ce amfani da hanyar tattaunawa a Tillaberi ta taimaka gaya, ganin yadda gwamnatin Nijar ta bayyana aniyarta ta fuskantar mayaƙan gaba da gaba domin kwance ɗamararsu da kuma tabbatar da zaman lafiya a yankin. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen yankin Sahel da ayyukan ta'addanci suka yi wa matuƙar illa, sai dai saɓanin maƙwabtakansu irin su Najeriya, sabuwar gwamnatin ƙasar da ke cika shekaru 2 a ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bazoum Mohamed ta samu gagarumar nasara saboda matakan da take ɗauka. A ranar 10 ga watan Fabrairu, Nijar ta gamu da ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni a ƙasar da ta gani, wanda 'yan ta'adda suka yi wa sojoji kwanton ɓauna a Bani Bangu da ke yankin Tillaberi, tare da kashe sojoji 17 da jikkata waɗansu 13. Hukumomin ƙasar sun yi nasarar ƙaddamar da wasu sabbin hare-hare na musamman a yankin da ke arewacin ƙasar a watan Yuli da kuma Oktoban bara, tare da sojojin Faransa 250 domin murƙushe 'yan ta'addan. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya taimaki sojojin Jamhuriyar Nijar ya kuma ci gaba da ba su kariya a duk inda suke, sannan ya kawo mana ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya, ya haɗa kawunan mu. Amin summa amin.